Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan kamar minti 30 ya shigo cikin ɗakin a hasale. Tana ganin sa ta yi saurin tashi zaune tana matsar ƙwalla. Ba ni wayarki. Wato iskancin naki da rashin kunyan naki ƙara yawa yake ko? Sai kawai ta fashe da kuka. Sai a yanzu ma take tuno da wani zancen wayarta, wanda ta baro shi a motar Sadam. Ba magana nake miki ba? Wani mugun zabura ta yi sakamakon tsawon da ya daka mata iya ƙarfin shi. Ban san inda take ba. Ta amsa cikin muryan kuka kamar za ta shiɗe. Wannan wani irin rashin kunya ne? Ki taka da kanki zuwa ɗakin saurayi? Wannan san ba tarbiyya bace ba. Wallahi Abba, ba mu yi komai ba. Ba mu yi komai ba Abba. Kullun iskancin da ake gani kamar mun yi, na rantse da Allah ba mu yi ba. To me kai ki inda yake? Shi ya kira ki? A'a, ni ce na je da kaina saboda ba shi da lafiya ne, shine sai hankali na ya tashi. Wani kallo ya mata irin kallon nan na har yanzu baki da wayo, ya juya ya fice daga ɗakin. A ɗakin ta kwana, sallan isha ma sai can tsakar dare ta fito ta yi alwala, ta koma cikin ɗakin ta yi sallah. Da gangan ta bi ta kan Aliya ta taka mata hannu. Haushin kowa take ji a cikin gidan, tunda ita kadai aka daka akan laifin da take gani na rashin dalili, tunda dai ta san ba su yi komai ba. Washe gari da wuri ta shirya cikin bulu atamfa da farin hijabi, amma ta yi zamanta a cikin ɗaki ta ki fitowa har sai da Abba ya fita. Sannan ta fito cikin kafanta mai ciwo tana ɗingisawa. Ba ta jin gaisuwa yau tunda an taɓa ta jiya dare. Don haka kawai ta zo jikin kofan Umma ta tsaya tana turo baki kamar ana ja mata shi. Umma, ba ni kuɗin makaranta. Wata uwan harara Umma ta watsa mata, sannan ta ɗaga filonta ta jefa mata ₦400 na Napep. Yau ma idan kin je daga makarantar ki wuce gidan shi. Bata ce komai ba, ta shiga tsakar gidan ta ɗauki kuɗin ta fice tana gunguni. Bata sa Umma ta ce mata da ta karya ba, domin idan suna abin arziki ma ba kullum take ce mata tsaya ki karya ba, bille yau take fushi da ita. Aliya dai da take aikin gyaran wandon uniform ɗinta, ta kalle ta ta ce mata, ba ki tsaya ki karya ba? Kamar jira take ta juyo kanta fiskanta da hawaye. Eh, ba zan tsaya na ci ba. Ina ruwanki, bakar munafuka. Kin ji daɗi an dake ni ko? Allah sai ya saka min, bakar annamimiya, hegiya mai fiskan yan wuta da wasu haƙwara nata kaman kasuwar ci ba. Fitowar Umma ya saka ta gintse magananta ba don ta gama ba. Aliya dai ta tsaya tana kallon ta da mamaki. Ita da take neman ta da abun arziki shine ta maida shi faɗa? Halin naki na faɗa baki fasa ba ko? Yar uwan taki kike cewa fiska kamar na yan wuta? Wato duk dukan da aka miki jiya bai sa kin nutsu ba ko? Sai ta fashe da kuka tana nuna Aliya. Umma fa kanwata ce, amma ta min dariya dan an dake ni. Kamar ni a ce ana duka na, wallahi hakan bai yi ba. Duk wacce ta kai jami'a wallahi ta wuce duka. Ga 'yan makarantar mu can babu wacce ake duka sai ni. Saboda 'yan makarantar naku suna da hankali da tunani irin na mutane, ke ku baki da ko ɗaya. Kuma in dai duka ne, yanzu kika fara shan shi a cikin gidan nan. Ni da ke mun sa kafan wando ɗaya a gidan nan. Ke shiga ki kira min Nabil ya zo, ga ta fara tsayar halin nata. Umma ta karasa tana kallon Aliya. Sai Aliya ta nufi ɗakin tana kiran sunansa. Zinnira tana ganin haka ta yi saurin sa kafarta ta fice a cikin gidan. Tana ɗingisawa tana sharan ƙwalla irin na yaran nan in an dake su. Da gudu Aliya ta fita daga cikin ɗakin tana kiran sunan Umma. Umma, ya Nabil ba zai iya tashi ba. Kin ga bayansa? Duk buloli kamar an bashi kashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta faɗa sai suka rugunzuma suka yi cikin ɗakin. Kunci suka same shi rubda ciki, jikin shi babu riga sai tambarin bulaloli kamar wanda aka kwana ana duka. Sai da ta yi nisa da gidansu tana ƙoƙarin taro Napep, sai kawai ta ga Sadam a gabanta, sanye da shirt da vest kamar dai jiya, sai facing cap wanda yake kansa, da earpiece da ke makale a kunninsa. Good morning, pussycat, me ya samu kafanki? Ban sani ba. Ta faɗa kai tsaye. Ya ran bata fiska kamar yadda ta yi, ya ce murya ya ce mata, haba, faɗa min mana. Na ce ban sani ba. Ai lokacin da ka kawo na ce maka ka ajiye nesa da gidanmu amma ka ki, sai da ka saka aka dake ni, kuma ka bani wayata da ka sace. Ni fa ban satar miki waya ba. Kawai dai sai bayan nayi nisa da gida na ganta, kuma babu daman dawowa saboda dare yayi sosai. Ya miƙa mata wayan, sai ta karɓa tana hararen shi. Ko kunya baka ji wai? Ka yi tallan kanka da tsiraicinka? Jiyan da kake yawo a unguwa. Ya kalli kansa, ya kalle ta. Ke dai ko kin loba ne, kin ga ruwan da ke miki bula. Ba ruwan da ke min bula, ruwan da ke min jade. Ta faɗa tana shiga cikin Napep ɗin. San bata lura wayan nata babu sim ba sai ta isa school ɗin. Ta ɗauki wayan da zaman ta kira Abubakar sai ta ga babu layi a cikinsa.
Lalle ma yaron nan, wato cire min layi kai ko? Kan uban nan, ai ko yau zan maka rashin mutunci. Ta faɗa cike da mugun jin zafin abin da ya mata, har tana jin da a ce yana kusa da ita ne da ta shuka mishi rashin mutuncin nata. Baka san wace ce ni ba, yaro kana wasa da ni. Ta nana ta hakan ya fi a irga, duk ta cika ta batse, fiskan nan tata babu annuri. A haka suka shiga lectures sai ƙarfe 11 suka fito. Tana jin wani irin matsanacin yunwa, amma ba ta da damar siyan abinci tunda ba ta da kuɗin komawa. Cikin 200nta na komawa gida ta yanke shawarar siyan fiya wata na ₦5. Daga inda take zaune ta kira wani yaro wanda yake ɗauke da kular ruwa a saman kansa. Kai, zo nan. Sai da yaron ya zo ta ajiye littafin hannunta. Suna da sanyi? Eh, taɓa ma ki ji. Yaron ya faɗa. Sai ta ɗauka ta shanye ɗaya sannan ta miƙa masa 200. Ya karɓa ya saka hannunsa a cikin aljihu. Ya ciro kuɗi ya irga 190 ya miƙa mata. Kai, zuwan nawa kenan suke? ₦10 ne. Wallahi ba zan siya ₦10 ba. Ta tashi ta sa hannu ta canki 200nta ta watsa masa canjinsa. Yaron ya tashi ya kwashe kuɗinsa ya saka a aljihu. Sai da ya ɗora kular ruwan a saman kansa sannan ya yi mata Allah ya isa. Kan uba, ni za ka yi ma Allah ya isa? Aiko da sauri ta miƙe tsaye ta ture kular ruwan da yake kansa ya faɗi ƙasa. Sai yaron ya fashe da kuka. Nan take hankalin kowa ya dawo kansu. Wata yar ajinsu ce ta nufo su tana tambayar ba'asi. Sis, me ya faru ne? Wai fiya wata zai siyar min ₦10. Na ce ba zan siya haka ba, shine ya min Allah ya isa. Ai yanzu haka ake siyar da ruwa a ko'ina, bari na bashi. Yarinyar ta saka hannu a cikin jakarta, sai Zinnira ta riƙe ta. Wallahi ba za ki bashi ba, tunda ya min Allah ya isa. Amma ki baki da mutunci ne? Duk siyan ruwan da kike yi, baki taɓa sanin ₦10 suke ba. Sai da kika shanye ruwan yaro, za ki ce ba za ki biya shi ba. Kuma an ce za a biya shi, kin ce ba za a biya ba. Bayan kin gama ture masa ruwansa a kansa. Wani matashin saurayi ne ya faɗa, sai ta watsa mishi harara. Eh ban da mutunci, sai ka je ka ɗauko min na gidanku, ka ara min. Kai kana da mutuncin ne da za ka tsoma bakinka a cikin faɗan da ba naka ba? A take ya wanke mata fuska da mari. Aiko wani irin tsalle ta yi ta dire kamar ba mai ciwon kafa ba. Ta dafe kuncinta tana wani irin ihu. A take ta cire hijabinta ta shaɗa mara. Ita ala dole sai ta rama. Ana riƙonta tana son kubcewa sai ta yi dambe da namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Umma ta faɗa ganin irin kwancin bulalan da ke bayan Nabil. Me ya same ka Nabil? Umma ta tambaya idan tana cika da hawaye, zuciyanta kuma cike da al'ajabi. Da kwancin da yake rubuta ciki ya soma magana a wahalce. Wallahi Umma duka na aka yi jiya da dare har garin Allah ya waye. Waye da ke ka? Wallahi Umma ban sani ba, amma jiya ban yi bacci ba. Duka na aka yi ta yi har safe, kamun a dake ni sai da aka yi ta kai ni sama ana sauko ni ina faɗuwa. Idan na yi ihu kuma babu mai jina. Daga baya kuma ganina ne a can cikin daji mai duhu. Ga kura da zaki sai sun zo kamar za su cinye ni, sai na ganni a ɗakin nan. Sai kuma na ƙara ganina a can, sai kuma na ƙara ganina a nan. Babu kalan ihun da ban yi ba, amma babu mai jina. Daga baya kuma sai na ji kamar an danne min ƙirji, na kasa tashi. Sai aka ɗaga ni sama, aka jefo ni. Da na faɗo a kife shine aka yi ta duka na har safe. Wallahi Umma jikina ko ina ciwo yake mini, ko motsi ba na iya yi. Ya faɗa, hawaye na fitowa a gefen idonsa. Umma ta zauna a kusa da shi tana kallon bayansa. Rigar taka dama kai ka cire ta ne? Wannan abu kaman gamo kai? Ni ina zan sani, ko sallan asuba ban yi ba. Ya amsa a wahale. Aliya kallon tausayi take masa, a ɗayan ɓangaren kuma tana dariyan yadda yake raki. Rabon ta ga hawaye idansa har ta manta. Ta san halin yayan nata mugu ne na ƙarshe, in dai akan dukansu ne baya musu da sauƙi, musamman ma idan aka ce Zinnira zai daka. Amma yau sai gashi an mishi duka ya ji yadda suke ji. Wani ƙarin abun dariyan ma babba da shi, amma an masa wannan dukan har yana hawaye. Lalle ta san ba ƙaramin duka ya sha ba. Sannu ya Nabil, gaskiya ka ji jiki. Umma ta rafka uban tagumi tana faɗin, ina ganin gamo kai. Ni na fi tunanin ko don na da. Sallaman da aka yi ne hana su ƙarasa maganar. Daga cikin ɗaki Umma ta amsa, Aliya kuma ta fito tana amsawa. Wasu ‘yan mata ne su uku, ɗayan tana sanye da abaya, sauran biyun kuma suna sanye da gown ɗin atamfa. Abubakar ne ya kawo mu, za mu gaisa da Zinnira ne, mu ƙannensa ne. Ɗayar ta faɗa wacce take sanye da baƙin gilashi. Oke, amma Zinnira ba ta nan ta tafi makaranta sai da idan ta dawo. Umma ce ta fito tana musu lale marhaban. Sannan ku da zuwa, ku shigo ɗaki mana. Sai da dukkan suka gaishe ta, wacce ta yi magana ɗazu ta sake cewa, a'a mun gode, Abubakar yana waje yana jiran mu sai dai in mun dawo. A tare suka juya suka fice a cikin gidan. Sai suka samu Abubakar a tsaye a jikin mota yana jiran fitowansu. Wai bata nan ta tafi makaranta. Kai, amma baby ta yi saurin zuwa, gashi na kira wayanta a kashe.
Mu je sai na kai ku makarantar tasu sai ku gaisa a can. Ya buɗe motan ya shiga, sai su ma suka shiga yawan motan ki. Yana driving suna hira har suka isa State University. Department ɗinsu ya nufa, ko da ya je samu sun shiga lecture. Hakan ya sa ya dawo ya faɗa musu ta shiga class. Kun san yadda za a yi? Ku bari sai an jima, na san lokacin mata koma gida, sai mu je ku ganta. No yaya, ni ƙarfe 12 zan bar gari, sai dai mu dawo ƙarfe 10 ko ƙarfe 11. Dan gaskiya ina so na ga wannan mata tamu. Labarin ta kawai muke sha, ya kamata dai yau kam mu ganta face to face tunda mun zo gari. Okay, no problem. Ya faɗa yana ɗaga kafaɗarsa. Cikin motan ya koma ya maida su gida, shi kuma ya wuce gidansa wanda yake Alu Quarters. Ya shirya ya wuce ofis ɗinsa. Misalin ƙarfe 10:30 suka sake kiransa, ya je ya ɗauko su suka tafi school ɗin. Department ɗinsu ya sake nufa, ganin ɗalibai a waje ya saka shi jin daɗi. Sai raba ido yake yi ko zai ga bebinsa. But unfortunately sai ya hango ta ana riƙonta, kanta babu ɗan kwali, hijabinta a kunkusanta, tana tsalle sai ta riƙo wani. Da sauri ya ƙarasa gurin, ƙannen nasa suna biye da shi a baya. Lafiya? Me ya faru? Shi ne abin da ya tambaya. Sai ɗaya daga cikin ‘yan matan wanda suke riƙonta take faɗa masa abin da yake faruwa. Hannu ya miƙa ya riƙo ta yana girgiza ta. Zinnira, Zinnira, Zinnira. Sam, ba ta jin abin da yake faɗa, kuka kawai take yi kamar wata ƙaramin yarinya. Mari na yayi, mari na yayi, mari na yayi, wayyo Allah. Shi ne kawai abin da take ta faɗi. Sai ya sake ta ya juya gurin mutumin cikin ɓacin rai. Amma kai wawa ne wallahi. Ina ruwanka da abin da yake tsakaninta da yaro? Ko dukansa tai, ina ruwanka da zaka saka hannu ka mari mace kana katon banza? An mare ta, ko zaka rama mata ne idan ka isa? Ko ke ɗaure mata gindi tana wa mutane iskanci kala-kala ko? To wallahi sai na ci ubanta a cikin makarantar nan, matuƙa bata canja halinta a cikin makarantar nan ba. Ana rufe masa baki yake faɗin hakan. Wani kallo Abubakar ya yi masa, ba zai biye mishi ba, don akwai ƙuruciya a yanayinsa, amma har ga Allah ya ji zafin marinin da aka yi bebinsa. Malaman ne suka shiga faɗan, aka yi ma yaron faɗa, daga baya kuma suka dawo gurin Zinnira. Abubakar Allah Allah kawai yake yi kar ta zagi wani a cikin malaman nan. Ba ya ce sai ya ci ubana ba? To ya zo ya ci uban nawa, zan raka shi na bashi mai da yaji. Ta faɗa tana kwance hijabinta wanda yake ƙugunta ta saka. Sai Sadiq wato Abubakar ya kama hannunta, ya ja ta zuwa gurin motansa. Wannan ƙawar tata tana biye da su a baya, jakan Zinnira yana hannunta. Sai da suka kusan isa, sai kawai ta bankare ta yi baya kamar za ta faɗi sai ya riƙo ta. Yanzu fa na sha mari a banza ko? Ya mari banza ko? Ta faɗa cikin wata irin murya tana numfashi kamar wacce za a zare wa rai. Zaunar da ita yi a gurin ya riƙe fuskanta. Za a rama miki, trust me. Wa zai rama min? Za a rama miki, ki yadda da ni kawai. Ki yi haƙuri, ki daina kuka a gaban mutane, kar a mana dariya, kin ji baby na? Kai ta gyaɗa masa tana share hawayenta. Sannan ta tashi tsaye, ya buɗe mata front seat ta zauna. Ta karɓi jakanta wanda yake hannun yarinya ya saka mata a ciki. Sisters ɗinsa suka shiga baya. Shi kuma ya shiga mazaunin direba ya ja motar. Yaya, wannan ita ce matan da zaka aura? Ɗaya daga cikin su tambaya tana tsire baki. Sai Zinnira ta jiyo ta kalle su. Dama ta ga su tun ɗazu, amma hankali bai ba ta tambaya akan su waye ba ne ba. Bata tsaya kuma ta tantance su ba sai yanzu. Eh, ni ce, ko zaki canja masa da wata ne? Gaskiya dai baki dace da shi ba. Ai sai ki nemo masa wacce ta dace da shi din. Kuma wallahi ko kina so ko ba kya so sai na aure shi, sai dai ki mutu. Wallahi ba za ki aure shi ba. Dan yayanmu ba zai aure mara tarbiyya irin ki ba. Kan uban nan, ni ce ma ban da tarbiyya? Wallahi bari mu fita a cikin motar nan sai na miki shegen duka. A haka? A haka zaki min duka? To ai ko ajijjige kurna tafi magarya marar hankali kawai. Sadiq ya taka birki da ƙarfi ya faka motarsa a gefen titi, ya juya ya kalle ta. Akan ido na, za ki kira zaɓin raina da marar hankali, marar tarbiyya? Fitar mun a mota. Ya faɗa a tsawace. Ba ita kaɗai ba, su dukkansu suka buɗe motar suka fita ba tare da sun damu ba. Yawan motar sake ya hau titi tare da riƙon hannun Zinnira. Baby na, dan Allah ki rinka nutsuwa. Irin abubuwan nan da kike yi, ki daina, ba na so. Yanzu ba a gabanka ta kira da mahaukaciya ba? Da baki abin da kika yi ba, ai ba ta kira ki da mahaukaciya ba. Ba zan lamuci kowa ya faɗa miki magana marar daɗi ba, ko ya ci zarafinki ba. Amma dan Allah ki daina halayen nan, please. Ta fiske hannunta. Fine, kai ma kana ganin ban da hankali ko? Sauke ni, bana so kai ni gidan. Sai ya kalle ta cikin damuwa. Daga magana, I'm sorry. Ni dai ka sauke ni kawai na ce ko? Bai sauke ta ba, bai kuma sake ce mata komai ba. Sai da ya isa anguwansu sannan ya sauke ta a kofan gidansu. A kufule ta buɗe motar ta fita. Shi da kallo ya bi ta har ta shige gidan nasu. Sannan ya sauke ajiyan zuciya ya tashi motarsa. Da singilta ta shiga gidan tana sallama cikin makoshinta.
Daga Umma da ke wanke-wanke har Nabil da ke kwance ƙarƙashin bishiyar mangoro bai ɗago ya kalle ta ba. Ɗakinsa ta wuce ta ajiye jakanta, sai kuma ta fito ta nufo inda Umma take. Rissinawa ta yi za ta karɓi wanke-wanken. Kawo na wanke. Tashi, tashi, kan raina ya ɓaci. Da sauri ta miƙe tsaye don ta san halin Umma, idan ranta ya ɓaci duk abin da yake gabanta za ta yi ɗauka ta doke ta da shi. Umma, ki yi haƙuri don Allah, ba zan sake zuwa gidansa ba. Jiyan ma saboda duba lafiyan shi ne, don Allah ki yi haƙuri. Sai a lokacin Umma ta ɗago ta kalle ta. Da ki da kar ki duk uwar ubansa ɗaya a gurina. Ni dai na yi budurci na lafiya na ƙare, babu wanda ya taɓa kuka da ni. Idan ma kika je kika jawo kanki abin kunya, ke ta shafa ba ni ba. Tun da na haife ki Zinnira ban taɓa hutawa ba. Tun kina ƙarama ake kawo min ƙaranki. Har yanzu kuma da kika girma, kina so ki ja min hawan jini ki kashe ni. Duk yarinya ta girma ta kai kamanki ta san ciwon kanta. Amma ban da ke, kullum haukanki ƙara yawa take yi. Wallahi ke kam kin ji haushin kanki a rayuwa. Ta ɓata fuska sosai, ita a rayuwanta ba ta ganin abin da take a rashin hankali ko rashin nutsuwa. Ita daidai take ganin abin da take yi. Ki wuce gidan Ramatu ki karɓo min kuɗin adashe na. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ɗazu na yi karatun nan, wato matsala aka samu gaskiya. Na gama karatun in ɗaura shi abin ya gagara. Nayi na yi ya sauka yaƙi ya sauka, na yi na yi na yi abin ya ƙi, na rasa inda matsalan take. So daga baya da na gano inda matsalan take sai na je na yi ƙoƙarin gyaggyarawa saboda in samu ya sauka. To amma kuma dai duk da hakan kuma da na sake dawowa dai abu kan yaƙi. To kuma garin irin in koma baya idan sassake gyagyarowa waye waye da sauransu, shikenan kuma sai ya goge a wayata. So dole dai kawai sai da na sake zama yanzu na sake yin karatun. Za ku ji na fara karatun da farko sama sama, amma daga ƙarshe na rage muryata saboda dare ya shiga. Wannan shi ne dalilin da ya sa ku ga labari bai zo da wuri ba, abin da ya faru kenan. To duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.